Littafin Aure Ibada Ne. Marubuciya Hauwa S. Zaria. Maman Usman. Makaranci Bin Hamza. Godiya da yabo ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, tsira da aminci ta tabbata ga fiyayyen halitta, Abban Fadimatu Bintu Zahara, da ahalinsa da mabiyansa da sahabbansa har zuwa ranar tsayuwa. Littafin Aure Ibada Ne, littafi na huɗu. Haka zalika kuma ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Littafin Aure Ibada muke ciki, littafin Maman Usman. Wadda a littafi da ya gabata, wato littafi na uku, a ƙarshen babinmu na uku, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Kafin mu wuce ciki kai tsaye cikin labarin, zan iya miƙa saƙon gaisuwa da fatan alkhairi ga duk masoya masu sauraron littattafan da nake karantowa. Haka zalika a gefe guda akwai saƙon gaisuwar da ya kamata na isar da shi, wadda ba zan mance da ke ba, uwa ta gari. Allah ya ƙara girma da ɗaukaka, Allah ya yi wa dukiya albarka, amin summa amin. Don haka nake cewa ku yi haƙuri mu je zuwa cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na huɗu, don jin yadda za ta kaya. To alhamdulillah, alhamdulillah. To a halin yanzu dai kam na san dai labari ya fara ɗaukan zafi. Gaskiya Maman Usman ta sa mini jarumata a ɓangaren da bai mini ba. To, gashi kuma surukata ce, ban san ta ya zan yi ba. Sai dai na yi haƙuri kawai. Amma babu laifi tun da dai ta aikata hakan, mai yiwuwa za ta gane kuskurenta. Shiru yayi, sai dai ido kawai da yake kallonsa. My son, please talk to me. Nothing, nothing. Kawai abin da ya ce kenan. Look my son, ina so ka sani fa ni mahaifinka ne, wanda a duniya baka da kamar sa. Idan baka faɗa mini damuwarka ba, za ka faɗawa. Zaharaddin na jin haka ya fashe da wani matsanancin kuka haɗe da kifewa a gado yana faɗin, "Abba, Abba, ka fita, ka fita, ka fita kawai Abba." Kukan da yake ne sa shi ya kasa magana. Ganin kukan da yake ne jikinsa har rawa yake yi, yasa Abba ya ɗaga shi rungume shi tare da faɗin, "It's okay, it's okay my son." To alhamdulillah, in dai har fa ba na manta ba, a littafi da ya gabata, wato littafi na uku, inda muka kwana kenan cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na huɗu, babi na ɗaya. To a ci gaba da labarin namu cikin littafin da ya samu rubutowa daga Maman Usman, wato Hauwa S Zaria. Inda ta tsaya ta dagwargwaje ta buɗe kwanyanta ta kawo muku wannan labari saboda faɗakarwa da tunatarwa, inda ni kuma ɗan Hamza saboda nishaɗantarwa da kuma tunatarwa game da sha'anin rayuwa, ko kuma mu ce abin da ya shafi aure ibada, kamar yadda yake dama wasu kuma ba haka suka ɗauki aure ba. To don haka nake cewa Allah dai ya samu dace. Mu je zuwa a cikin littafi na huɗu, babi na ɗaya, don jin yadda za ta kaya. Sai mu biyo 'yar mutan Zaria. Maganar Abba ne ya sa ya tashi, har sai da ya numfasa ya ga ya daina kukan, sannan ya fice daga ɗakin ɗin. Yana fita suka yi karo da Hajiya za ta shiga ɗakin, ya ce, "A'a, rabu da shi, kar ki shiga." Haka ya sa ta koma da baya ba tare da ta tanka ba, ba tare da ɓata lokaci ba ya shirya ya fita zuwa gidansu Ruslaini. A ƙofar gida ya tsaya ya sa ya wuce ya masa sallama da Ruslaini. Da yake shi ma ya shirya zuwa kasuwa inda yake harkokin kasuwancin shi, ya sa shi zai fito kenan tare da ɗan aikin. Ganin motar Abba ne yasa ya risina da sauri ya gaishe da shi har ƙasa. Murmushi Ruslaini ya haɗe da cewar, "Za ka yi mamakin gani na ƙofar gidanku ko?" Abba ya magana, "A'a Abba, wallahi kuwa Allah dai ya sa lafiya." Ya ce, "Babu lafiya, babu komai, kawai dai kan maganar abokinka ne." Da sauri ya ce, "Wani abu ne ya faru da shi?" Ya ce, "A'a, akan maganar aurensa ne. Ka san abin da ke faruwa tsakaninsa da yarinyar da yake so ne?" Abba, ba ni da labarin komai na wani abun nan. Ba tare kuke zuwa gidan yarinyar da shi ba ne? A'a, tun farkon zuwa gidan ɗin da Aisha yadda suke masa ne na ga kamar da renin hankali yasa na daina zuwa. Amma akwai abin da ya haɗa su da Aisha? Daga nan ne Abba ya kwashe abin da ya sani da yake faruwa ya faɗa mishi. Wallahi Abba ne tun farko, wallahi Abba, Aisha kwata-kwata bata yi mini ba, saboda daga gani idanta nan ba ta da mutunci. Amma yanzu ina yake?
Yana can, ina fata dai lafiya, Allah dai ya kyauta. To shikenan, yana gida. To daga nan zan wuce zan je in same shi. Suka yi sallama. Daga lokacin Aisha tana ta hana Alhaji Nasir zuwa kofan gidansu. Alhaji Nasir ya ce babu yadda bai ba akan ta sanar da shi dalili take cewa ta yayi haƙuri, tana so kuma ko da zai zo ya zamana maganar aure ne zai kawo shi, amma yanzu idan ya zo za a yi babu daɗi, zai bata mata shiri ne, dan haka ya haƙuri. Shi ma da yake akwai abin da yake shiryawa a zuciyar shi, haka yasa bai damu ba. Washe gari kuwa yadda Abba ya tara duk yan gida, sannan yasa aka kira Zaharaddin da yake kwance ya ɗauki da yake ɗaki ya zo falo. Abba ya ce, "My son, ga ƴan uwanka nan, idan har ni ba za ka iya faɗa mini ba, ga yayunka nan, ga kuma ƙanninka, ka faɗa musu abin da ke faruwa." Zaharaddin ya shiru kansa na ƙasa. Shamsuddin ya ce, "Ba da kai ake magana ba ne?" Ya ce, "Abba, na fasa auren." Zaharaddin ya ƙarasa maganar haɗe da miƙewa ya bar gun. Gaba ɗaya gun kowa ya haɗa ido cikin wani irin yanayi, duk sun kasa magana saboda mamaki. Salati Hajiya take yi tare da sanarwa Ubangiji. Shamsuddin da Nuruddin suka miƙe suka bi shi ɗaki. Suna shiga babu tambayar da ba su masa ba, amma Zaharaddin ya ce kawai fasa auren ya. Gashi dai sauran kwana 4 duka duka yau a yi biki. Wani abu ne ya taso ya shigo gidan gadan-gada. Zaharaddin ya ce, "Umma, samu Alhaji da maganar ɗin mana." Shi ma ya ce abin da yake damunsa kenan, amma mai yiwuwa dai da wani abu, bari ya kira ya gani. Umma ta ce, "Laifin me kuma? Kana tunanin wani laifi ne? Kai dai mu jira mu ji abin da ke faruwa." Wayar sai daga kira Alhaji Kailani. Bayan sun gaisa ne Alhaji ya ce, "Bugowa ne na tambaya, yau dai saura kwana 4, gashi ba ku turo wani abu daga ɓangaren ku ba, balle kuma mu je ina muka tsaya." Alhaji ya ce, "Hakan din da kai kayi daidai, dama ko baka kira ni ba da kaina zan zo in sanar da kai, ina so mu yi wani magana. Idan dai har yaron nan ya ce da matsala to da matsala, kuma ya ce ya fasa." Yana faɗan maganar ya kashe wayarsa. Salati Alhaji Muhammad ya cikin gigita. Umma ta ce, "Lafiya?" Alhaji ya ce, "Maganar aure dai babu, sun fasa." Fashewa da kuka Umma ta yi tare da salati tare da faɗin, "Yanzu saboda Allah cin mutuncin da za su mana kenan." Jin kukan Umma ne yasa Aisha ta fito a guje daga ɗaki tare da faɗin, "Umma, lafiya?" Cikin kuka ta ce, "Su Zaharaddin ne suka fasa auren." Wani doguwar tsaki Aisha ta yi haɗe da cewar, "Sun fasa sai me? Sai ka ce shi kaɗai ne a watan maza. Na ɗauka ma mutuwa aka yi." Da mamaki Umma ta daina kuka ta ce, "Ko kin san abin da ke faruwa kenan ko? Ya kike magana kamar wadda bata san ciwon kanta ba?" Lokacin Aisha ta yi guntun ƙwalla ne da ya zubo mata, ta ce, "Umma, to ya kike so ne?" Abban su ne da ke zaune kasa magana ya. Umma ta ci gaba da cewa, "Ya za mu?" Abba ya ce, Ni ma kaina tunani nake yi wallahi Hafsatu, idan dai har ina da wani da zan bashi Aisha, to ko ma yaya ne da zan tura masa kuɗi ta banki ne kawai ya zo jibi a ɗaura auren nan." Aisha na jin haka wani daɗi ya kama ta. Umma ta ce, "Gaskiya kam, gashi babu wadda ke zuwa gunta balle a ce ya fito, ko da ma ya fito ba lallai ba ne ya amince da kwanaki 4n da suka rage nan." Aisha na jin haka ta ce, "Idan haka ne Abba, ka kwantar da hankalinka, ba za ka taɓa jin kunya ba a duniya da lahira. In ka amince akwai wadda ke zuwa gona, kuma zan gwada masa komai na gani, don haka zan share muku hawaye." Shiru Umma ta. Abba ya ce, "Aisha, ba zan so na takura miki ba don wata batun biyan buƙatar mu, tunda abin ya zama haka mu bar wa Allah komai, kawai ya baki wanda ya fi shi." Umma ta ce, "Amin Alhaji." Aisha da take duke ta ce, "Abba, kada ka damu, zan gwada na gani." "Shikenan, Allah ya sa haka ne. Ba zan so ki auren kiyayya ba, na fi so ki aure wadda kike so." Ta ce, "Kar ka damu Abba." Miƙewa ta yi kawai ta koma ɗaki ta kira Alhaji Nasir ta sanar da shi gobe ya shigo gida da batun aure. Nasir na jin haka ya murna. Washe gari ya zo gidan su Aisha. Bayan sun gaisa da baban Aisha ya gabatar da kansa, ya ce ko yau ake buƙata a shirye yake. Jin haka ne Abba ya murna sosai, yasa suka bar shi a ranar da aka kasa aka sa ita da Zaharaddin. Zaharaddin wasa-wasa ko fita baya yi, an yi an yi a kai shi asibiti yaƙi. Ranar wata Asabar ne da aka ɗaura auren Aisha da Nasir. Zaharaddin na jin labari ya fashe da kuka haɗe da yanke jiki ya faɗi sumamme. A gigice Abba suka ɗauke shi zuwa asibiti. Ana ɗaura aure da safe ya yanke ‘yan uwan Nasir suka zo da azahar aka ba su amarya suka tafi, saboda ba gari ɗaya ba ne kuma akwai tazara tsakaninsu. Ganin za ta bar gida ne ga ‘yan uwa da iyaye sa Aisha take kuka har ana riƙe ta. Kwanakinta kwata-kwata mutum uku ne kawai Abba ya bari suka tafi saboda nisan guri. Allah sarki. Inda ne kuma nake ce muku farko kenan kuma so min taɓi daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na 4, babi na 1. Allah sarki. Roshin da aka yi ne suka ɗauke shi zuwa asibiti, abin da ke rungume Abba na rungume da shi a mota, addu'a kawai yake, duk wanda ya kamo baya ƙarisawa, haka yake kamo wani. Shamsuddin ne yake driving da gudu tamkar zai tashi sama. Da haka suka isa asibiti, suna parking, ko kirki parking na kirki ba su yi ba Abba ya buɗe mota haɗe da fito da Zaharaddin. Emergency room aka yi da shi, doktan da suke duty suka dukufa a kan shi. Can kuwa suna bakin ƙoƙarin su, Abba da Shamsuddin suna waje sai faman juyi suke ta yi suna leƙe. Da taimakon Allah ya sa Zaharaddin ya farfaɗo, amma dai har yanzu numfashin shi sama sama yake fita. Ganin ya buɗe ido ne sa doktan nan su suka ƙara masa jonin, suka jona masa drip, sai samu bacci. Suka fice daga ɗakin. Suna fita Abba da Shamsuddin suka zo gunsu da ɗaki za su shiga ɗakin. Da sauri doctor suka dakatar da su haɗe da cewa, "Da Allah ku yi haƙuri, yana wani irin yanayi, yana buƙatar hutu." Ido cikin ido suka kalli juna. Abba ya kama hannun Shamsuddin suka zauna kan kujeran da ke wurin. Sai ga Hajiya da Nuruddin sun shigo asibitin ɗin. Ganin su ne kawai suna zaune gefen ɗakin yasa suka tambaya lafiya. Abba ya yi magana, yana so ya magana amma ta gagara. Shamsuddin ne musu bayani a halin da ake ciki. Hajiya da salati da sallallami. Zaharaddin bai farka ba sai dab da magariba sannan ya farka. Abba kawai yake ta ambato a bakinsa. Da sauri ya miƙe, shi da Shamsuddin suka shige ɗaki. Su ma Hajiya da Nuruddin suka gangaro ta gefen. Hawaye yana zubowa gefen idanunsu. Abba matso kusa da shi yana goge masa hawaye. Zaharaddin ya ce, "Abba, Aisha, Abba, Aisha ta cuce ni, Aisha ta cuce ni." Abba ya ce, "My son, ka bar batun Aishan nan, ka ji ko? Ka bar ta, ta kanka yanzu muke yi." Wani muguwar tsaki Hajiya ta yi tare da cewar, "Aisha, Aishar banza, Aishan banza." Shamsuddin da ke gefe ce, "To wai kai Zaharaddin, idan banda abinka, waye san abin da ya haɗa ku ne? Ballantana har mu san ta ya za a yi, ta ya za mu san maganin matsalar ku?" Zaharaddin ya ci gaba da cewa, "Abba, ban san abin da na yi wa Aisha ba, amma ta guje ni, ta daina sona. Abba, dan Allah ka je ka damin da Aisha. Idan har na rasa Aisha ban san ya ɗanyi ba." Abba da ke tsaye kusa da shi tsayawa ya shiru yana kallon shi da ke kwance. Ganin dai yana wani irin yanayi ne kawai yana yunƙurin miƙewa zai tashi, Zaharaddin ya riƙe shi yana ƙoƙarin mai da shi. Suna so su masa da ƙarfi ne kawai ya magana bai daina kuka ba. Hakan ne za su masa da ƙarfi ne Abba ya jinginar da shi ya ce, "Ku ba mu wuri." Ya zauna gefen gadon yana magana. Zaharaddin ya kwashe duk labarin abin da ya faru ya faɗa musu. Ana rungume da Abba yana kuka. Hajiya da take gefe ta ce, "Kan uba, ni yanzu za a kama renin hankali? To wallahi wannan yarinya yar matsiyatan bata isa ba. Ni da tuntuni ka sanar da ni wannan labari, da har gida zan je na ci ubanta tukunna, ko ma waye, yar gidan uban waye a garin nan." Da zuciya ya ɗebe ta, ta kamo hannun Nuruddin ta ce, "Maza tashi ka kai ni gidan, zo mu je har gidan in ci ubansu tukunna, marasa mutunci." Har sun isa bakin ƙofa Abba ya ce, "Idan dai har da izini na za ku fita, to ban amince ba, daga nan in ba gida za ki je ba." Hajiya Laila mace ce mai matuƙar zafi sosai, amma kuma mai biyayya, ba ta tsallake maganar mijinta. Duk da hakan ɗin ya haka yasa ta dawo ta samu gu ta zauna, sai huci take bata fita ba. Alhaji ya ce, "Ku yi haƙuri, haka na fi so. Na so in je gidan da kaina, saboda idan har na bari kika je na san komai zai iya faruwa, kuma ba na so ki aikata abin da za mu dawo mu yi da na sani, saboda mu san abin da gaba zai yi ba." Can kuwa cikin wani irin yanayi haka suka je. Zaharaddin yana manne jikin Abba, aka cire masa ƙare ruwa haɗe da cewa, "Abba, mu je gida, na warke." Abba ya ce, "My son, ka bari ka ƙara samun sauƙi tukunna." Cikin wani irin yanayi ana haka doctor ya shigo da yake duba shi ya ce, "Sauƙi ya samu sauƙi, dama damuwa ce ta masa yawa shi yasa. To da Allah ku riƙa kula da shi, a gujewa abin da zai sa shi ya ƙara shiga wani irin yanayi na ɓacin rai ko yawan damuwa." Ya ce, "Insha Allahu za mu kiyaye." Da hakan ɗin kuwa aka ba su sallama da magunguna suka dawo. Tunda suka dawo gida, Hajiya mamansa take kula da yanayinsa, har Abba ma suke ba wa Zaharaddin kulawa haɗe da kuma yayansa da kwantar masa da hankali. Ya dawo normal kamar da. Kusan kullum sai Abba ya masa addu'a a ruwa ya bashi ya sha. Don haka suka dawo gida, kullum dai maganar Aisha dai ta tafi ta bar ni. Abba da Hajiya suka yi sun yi faɗa har sun gaji. Ƙarshe haka suka ƙyale shi saboda yadda ya koma. Har ba da kuɗi Abba yana yi ana masa addu'a, ana bashi yana sha, shi ma kuma yana yi da kansa. Cikin hukuncin Ubangiji komai ya zo ya fara daidaita har ya warke. Ya fara zuwa kasuwa. Abba kuma ko da wasa baya so a kawo masa maganar budurwa. Ya ci gaba da riƙe da kula da kansa har ya ɗauki wayarsa ya fara duba picture da suke ciki yana nisawa. Da Abba ya ga haka kawai sai ya canza masa waya, wuce ya goge komai na cikin wayan da ya karɓa, ya canza masa wata, ya masa komai. Daga lokacin Zaharaddin ya dawo normal, komai nasa ya dawo.
Kowa wanda ya san Zaharaddin ya san baya son maganar budurwa, baya yi kwata-kwata. Shi ma gaba ɗaya ya bar wannan zance, harkan kasuwanci kawai yake a gaba, yana samun ci gaba sosai. Hakan ya sa Abba ya sakar masa komai, don yanzu kusan duk dukiyar Abba a hannun Zaharaddin yake, saboda Zaharaddin mutum ne wadda duk abin da za su taɓa sa za su taɓa sai zai taɓa sai yayi albarka. Shi yasa Abba yake matuƙar son Zaharaddin akan duk sauran yaransa. To wannan takaitacce shine asalin labarin asalin Aisha. To kun ji labarin Aisha, inda duka duka anan nake cewa alhamdulillah. Yanzu za mu dawo ci gaba da labarinmu in ba ku manta ba da inda muka tsaya. Dama mun dakata halin da Aisha take ciki da kuma ta da ƙaninta Abdul da aka yi domin ya je ya binciko. A nan ne muka binciki asalin wace ce Aisha. To da fatan yanzu kun ji asalin Aisha, sai mu dawo ci gaba da labarinmu na littafin Aure Ibada na littafin Maman Usman Hasu Usman Hauwa S Zaria ta rubuto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa a cikin littafin Aure Ibada ne. Nake cewa mu je zuwa a cikin littafi na huɗu, babi na ɗaya, mu kasance da Maman Usman don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza, a huta lafiya. Bayan mun da daga hutu rabin lokaci, za mu ci gaba daga inda muka tsaya da yardan Allah. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarin mu na littafin Aure Ibada ne. Fatan Allah ya amshi ibadunmu. A ci gaba da labarin mu littafin Maman Usman kuwa, Abdul bai isa garin Kebbi ba sai dab da magariba aka sauke shi, inda ya amfani da adres ɗin da Umma ta bashi ya isa har gidansu Fatima. A bakin gate ya tsaya, sai da ya sake tambaye gateman nan matar gidan Aisha, shi kaninta ne, a sanar da ita. Gateman ya bashi wuri zauna, ƙaramin benci da ke gefe ya nuna masa ya zauna, sannan ya shiga gida. Lokacin Fatima na zaune a falo ta tare da yara. Ya sallama, Fatima ta masa izinin ya shigo. Yana shiga, bayan ya gaishe ta ne sai dama wani bakon saurayi ne ya zo, wai shi kanin madam ne, daga garin su yake, sunan shi Abdul, shine nace na tsaya na sanar muku tukun. Fatima ta ce okay, to bari na kira ta tukun. Zuwa ta yi gun Khadija da take zaune, ta ce je ki kira antin ku. Khadija ta miƙe ta ce to. Da sallama ta shiga. Lokacin tana zaune bakin gado ta zabga tagumi. Ganin Khadija ta shigo ne yasa ta dawo da sauri. Khadija, ya aka yi ne? Khadija ta ce anti Momi ne ta ce wai ki zo kin yi bako. Aisha ta ce bako kuma daga ina? Miƙewa ta suka fito tare. Suna fita falo Aisha ta ce anti gani. Fatima ta ce yauwa Getman, je ka shigo da shi, yanzu ne yake sanar da ni kin yi bako. Aisha ta ce bako kuma anti, waye na sani a garin nan da zai zo gona? Murmushi kawai Fatima ta yi saboda yadda Aisha take magana, sannan cewa take yi je ki ga kowaye. Komawa ta ta ɗauko hijabi ta sa ta fita haɗe da kiran Khadija ta raka ta. Aisha na fita bata ga kowa ba a gun, ta za ta koma ciki da sauri. Gateman ya ce Hajiya, bakon nan yana nan fa. Aisha ta tsaya ta fita, ya kira Abdul ya shigo. Aisha na ganinsa da gudu ta je ta rungume shi haɗe da fashewa da kuka tana kiran Abdul, dama zan sake ganin ka Abdul. Ya matuƙar mamaki ganin yadda ta rame ta lalace ta fita a hayyacinta kamar ba Aisha da ya sani ba, don ma jininsa ne, idan da ba don haka ba ma da ba lallai ya gane ta ba. Ashirun da Fatima ta jini yasa ta leƙa, ganin Aisha na rungume da Abdul yasa ta fita da sauri. Kallo ɗaya ta yi wa Abdul, ta ga kamannin Aisha a fuskansa, ta ce Abdul yau bako? Ta ce a'a Abdul, yau kai ne a gidan namu, to mu shiga ciki mana. Suna shigewa ciki kuwa tana gaba suna biye da ita har falo suka zauna. Fatima ta kira Khadija ta karuwa da jus haka bawa Abdul. Inda suka huta Fatima na baya suka koma falo a gaban Abdul ta ce haka da suka gama komai. Abdul ya ce su mama ne suka ce in zo in gaida ki, duk suna lafiya? Ce lafiya lau. Fatima ta ce to muna amsa. Miƙewa ta yi, Khadija ta ɗauki Jabir suka yi ɗaki suka ba su gu. Bayan sun shige ɗaki ne ce ya sake aiken Khadija ta kira Aisha, tare suka fito falon. Fatima ta je ta ɗau abinci ta kawo musu wadda za su ci da yara, ta raba biyu, ta ce Aisha ta ɗauka haɗe da ba ta haƙuri saboda abincin ba yawa kuma abincin gidan kaɗan ya rage, balle a ce za a sake dafa wani. Aisha ta koma ta ce na gode sosai anti. Ita ma Fatima bata ce babu komai sai ba damuwa. Kai tsaye ɗaki ta kai masa inda zai ci abincin nan suka gama komai, sannan ta koma falo ta kira shi zuwa ɗaki. Zama dirshin yi akan kafire sai suna hira, yana ba ta labarin su Umma da Umma. Suna cikin hira ne ta ɗauko na zata za ta ci, ganin abincin kaɗan ne yasa Abdul ya ce anti ki je ki ƙara mana, amma wannan abincin kamar zaki ba wa yaro ya rage kawai. Ta haɗa Tare da cewar hakan ma ya ishe ni. Ya rage abincin da Fatima ta ajiye ta ba wa yara suka ci, ita kuma ta tashi ta sha ruwan Lipton. Lokacin kwanciya yana yi suka babu kowa. Fatima ta ce, "To shikenan, Aisha ta buɗe wa Abdul ɗakin da yake cikin nan ya kwana." To kun ji takaitacce. To a halin yanzu dai Abdul ya iso, don haka nake cewa za mu ga ya zai kasance a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na huɗu, babi na ɗaya. Alhamdulillah. Kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na huɗu, babi na ɗaya. A ci gaba da labarin namu kuwa, dama kun san mun tsaya inda bakonmu Abdul ya iso, to bari mu ga ya za ta kasance. Da safe, a cikin abin da Fatima ta haɗa wa yara na breakfast, ta ɗiba wa Abdul tea da abin da ya kamata da kifi da kuma madara, babu dai abin da babu. Aisha ta shigo ta gaida ta, ta ce, "Ki je kicin ki ɗauki abin breakfast ki kai wa Abdul." Aisha ta ce, "To, na gode, anti." Ta juya sai Fatima ta ce, "Amma fa Aisha, za ki haƙuri saboda abin bai kai da ni da ke ba, domin ko ni ma ban samu ba. Na wajen nawa ne ma na bawa Abdul, tun da shi baƙo ne, kin ga bai kamata mu bar shi da yunwa ba." Aisha ta ce, "Haka ne anti, babu damuwa, na gode." Kai tsaye ɗakin ta kai abincin na nan, ta je ta kai mishi. Ta tashi da yunwa ne saboda ragowar abincinta da za ta ci da daddare shine ta ƙara ta bawa Abdul ya ce, ita kuma ta haƙura. Wannan dalili yasa ta tashi da yunwa, amma ya za ta yi? Dole yanzu ɗin ma za ta haƙura tunda ba shi da inda zai je ci abinci in dai ba nan ba. Ta haye tebur ɗin da ke gefen gado, ta ɗora kai ta ajiye ma Abdul inda ta ajiye mishi. Bai tashi ba sai misalin 9 ya tashi. Yana fitowa ya daga ɗaki falo ya zo zauna, sannan ya kira Aisha ta waya ta fito, sannan tana fitowa ce ya zo in su je ɗakinta. Miƙewa kawai suka shige ɗakinta. Bayan sun gaisa ne Aisha ta ɗauki breakfast ɗin ta miƙa masa, yana ce suna hira da suke yi, shigar abin da ke faruwa suke hira. Kawai dai amsa mishi take, amma bai kai ciki ba, bai kai can ciki ba, domin idanunta sun gama cikowa da ƙwalla, kaɗan ya rage su zubo. Da sauri ta sa hannu ta goge. Abdul ya lura da haka ne ya ce, "Lafiya kuwa, Aisha?" Murmushi kawai ta yi na yaƙe wadda aka ce ya fi kuka ciwo wadda bai kai zuci ba, haɗe da cewa, "Babu komai, tun dare ne wani abu ya faɗa mini a ido, shi yasa kaga idanuna sun yi ja." Abdul ya ce, "Sorry, idan kin ga zai dame ki, ki sanarwa mai gidanki mana sai ku je asibiti, saboda ba a wasa da ido." To kawai ta ce mishi. Abdul yana wani yanayi tun da ya zo, ya aka ne? To tun da na zo ni fa ban ga mai gidanki ba, ko baya gari ne? Ta ce, "Yana wasu ayyuka ne wadda suka sha kansa, shi yasa bai samu lokaci ba ma bare har ya zo ku gana." "Ok, kenan kina nufin bai kwana a gida ba kenan?" Shiru ta bata tanka masa ba. Abdul ya ce, "Yawa Aisha?" Ta ce, "Na'am." "Tun da na zo na ganki wani irin yanayi, tamkar baki da lafiya. Me yake damun ki ne? Tun ciwon da Umma ta ce yana damun ki ne har yanzu bai warke ba?" "Eh," kawai ta ce mishi domin a wuce wurin. "Amma ai ina ga kin kai wata 3 kenan kina rashin lafiya, idan ba na manta ba a lissafin." Ta sake cewa, "Eh, amma to maganin da ake bakin suna amfani kuwa?" Ta ce, "Suna yi mana." "To kina amfani da su?" "Ina yi mana." "Amma to ya kamata a ce kin canza, ki dubi yadda kika koma daga ke sai kashi fa kawai, kamar wadda ba ta cin abinci. Haba da Allah, zama da yunwa ne wannan ko kuma menene? Baki jin daɗin gidan ne?" Shiru tai bata tanka masa ba. Abdul ya ce, "Ki magana mana." Hawaye ne suka zubo mata. Lallai akwai an matsala. Dama shine dalilin zuwa na, saboda su Umma lokacin da suka yi tada hankalin su, ko sun kira nan banki baya shiga, haka na mai gidanki. Kuma ga mummunan mafarki da Umma take ta yawan yi a kanki. Aisha na jin haka ta ƙara fashewa da kuka. Ganin kukan da take ne yasa ya kasa cin abincin da ke gaban sa, ya zo inda take sosai jikinsa ya sanyi. Ya fice daga wajen, can ya samu waje ya kira Umma. Bayan sun gaisa ne haɗe da tambayar ya samu Aisha. Abdul ce, "Umma, gaskiya akwai matsala, ni kaina bana jin daɗin, ban ji daɗin yadda na ganta ba." Nan ya ƙara bayani komai ya tattara sanarwa Umma, har da kukanta ita ma ba gaɗan ba, tare da cewar idan mijin Aisha ya dawo ya ce ina son magana da shi. Abdul ya ce, "To Umma." Bayan fitar Abdul ne Aisha ta ɗauki abincin da ya bari nan ta ci. Dama kuma kukanta biyu ne, ga yunwan da take ji, ga kuma damuwan da take ciki. Ita kuwa Fatima ruwan Lipton kawai ta sha. Ganin ƙarfe 11 yayi ne ta shiga kicin ta duba ta ga abin da ya rage musu domin a samu na rana. Shinkafa ma ya ƙare, haka samombita ta ƙare, sai kuskus da taliya wadda shi ma bai fi tiri tiri bag ba. Kawai ta zauna ta yi shiru tana tunanin ta ina za ta fara.
Ita kuma yadda take ji a zuciyarta, ba za ta taɓa sayan kayan abinci ta ciyar da wata ba, saboda ina ma za ta yi haka ne? Ta ina za ta duba irin abin da Nasir yake mata? Inda za ta duba, wallahi da ko ruwan gidanta ba za ta bari ta sha ba. Amma abu ɗaya da take dubawa, saboda ita ma ta haihu kuma tana da 'ya'ya, yau in aka ce ‘yarta ne ta auri wani ta faɗa irin wannan yanayi, to menene? Ba shine dalilin da zai sa duk yaran da Nasir zai aura bayan ya gama cin moriyarsu sannan ya kore su ba? Suke matuƙar bata tausayi, amma suna Allah ya ƙara, tana kuma Allah ya ƙara wani gefe, saboda su ma da kwaɗayinsu ne. Daga ganin mutum baka san daga inda yake ba, kawai sai ka bashi aure, ga irin ta nan. Wani ƙaramin tsaki ta ja haɗe ta tashi kawai ta je ta kunna gas ɗin nan, tana sa taliyar jollof nan da ya dafu, ta haɗa da komai. Tana gamawa ta sa wa Aisha da Abdul a kula ɗaya, sauran kuma ta zuba a kula ita da yaranta. Lokacin da Aisha ta zo ta ɗauka, da Aisha ta zo, Fatima ta ce, "To gashi nan Aisha, ke haƙuri, ke da Abdul ne ba yawa, sannan kuma har da na dare, dan kin ga gaba ɗaya gidan babu wani abin da za mu yi wanda ya ƙara ragewa." Aisha ta ce, "Ba damuwa, na gode." Ta ɗauka ta yi ɗaki, ita ma Fatima ɗaki ta shiga. Wayarta ta ɗauka ta buga wa namban Nasir, yana shiga saboda ita kaɗai ce take da wannan namban nashi, kuma ita kaɗai take amfani da shi, daga ita baya kiran kowa. Ko Aisha bata san yana da wannan namban ba. Nasir yana ganin kiran Fatima ya ɗauka da sauri ya haɗe da cewa, "Hello, ya aka yi gimbiya ta Fatima?" Tana jin haka sai ta marerece ta ce ba ta da lafiya, tun ranar da ya fita take fama da ciwo. Da sauri ya ce, "Allah sarki, ki fito ki ce direba ya kai ki asibitin Dr. Kamal, ni ma gani nan tafi zuwa wurin ɗin." To kawai ta ce mishi. Yana kashe wayar ɗin ta shigo ta watsa ruwa, sannan ta fita, riga kawai ta saka ta tashi ta kama hanya. Kwalliya ta yi, ta ɗauki kin motar ta da kanta, ko sallama ba ta yi wa Aisha ba ta fita. Dama a kwance yake a hotel ɗin da ya kama yana huta, miƙewa ya ɗauki kin motarsa ya fita. Fatima tana isa asibitin nan a gefe ta faka motar ta inda ba lallai ne wani ya ganta ba. Tana ganin shigowarsa ta yi saurin fita daga motar, ta je jikin wata itaciya ta raɓe. Nasir na fakin ya buɗe mota zai fita, da sauri ta shige. Juyawar da zai ne kawai ya ga Fatima ce. "Ya jikin dai?" Wani irin mugun kallo ta yi masa, sannan ta ce, "Lafiya ta kalau." Dawowa cikin motar yayi ya Fatima ta ci gaba da cewa, "Haba Nasir, wallahi san baka da imani a rayuwa. Wai me yasa kake wannan abin ne? Wai me yasa baka da imani da tsoron Allah ne? Tun yaushe na ce maka abincin mu ya ƙare, amma baka tanka mini ba. Wallahi yau ko san wanda za mu ɗora da dare babu. Haka yaran nan suka tafi school." Bude bakin da zai ya ce, "Kina so kenan na ce wani abu? Ya kike so ne? Kamar yaya kenan? Ba kina da kuɗi ba? Ba sai ki siya ba, Fatima. Idan fa har Aisha tana gidan nan, ba zan saya sisi sisi na ba zai sayi komai wani abu na abinci ba. Kin fi kowa sanin ina da ni ma ina da iyaye, haka zalika kuma ina da yara, sai kuma ke. Haba Nasir, wannan wani irin magana kake ne? Saboda Allah, me ne haka? To wallahi ni ba zan yarda ba. Idan har ba za ka siyo mana abinci ba, shikenan, sai dai a san yadda za a yi. Duk abin da kake a nan kuma wallahi har abba na zan faɗa masa. Na gwammaci kawai idan auren zai mutu ne ya mutu. Kina maganar banza ne fa, kuma maganar da ba zai yiwu ba. To ban ga uban da ya sai kashe aure na da ke ba. Don haka ki sani babu wadda zai raba aure na da ke, sai dai mutuwa ta raba." Takaitacce kenan daga cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na huɗu, babi na ɗaya. Kuma duka duka nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya, sai dai mu je zuwa a cikin babi na biyu a littafi na hudun ɗin. A ci gaba da labarin namu, cikin masifa ta ce, "To ni ba zan iya zama a kai da kai a haka ba, zan koma gida." A isgilinci ya ce, "To ga hanya aiki, koma mana. Ni dai abu ɗaya kawai na sani, kuɗi na da na sa na auro yarinya, ga lokacin da nake buƙata na kore ta na sake ta. To kin gani dole ta tafi." Haba Nasir, saboda Allah, mai baiwar Allah nan ta maka? Bata mini komai ba, kawai na gaji da ita ne. Fatima, aure nake so na ƙara, shi yasa kawai ne, kuma bani da ra'ayin na tara mata da yawa. Ko Hauwa da kika gani bani da Hauwa ma da kika gani mun daɗe da ita, dan ba zama take ba, shi yasa kin ga ita idan ta tafi sai ta ɗauki lokaci, ita da babu duk ɗaya. Kin ga Hauwa ma da tana zama da shi kenan, amma ita da babu duk ɗaya. Cikin fushi ta ce, "Baka isa ba wallahi, kuma wallahi kai da aure sai dai idan Ana yi a lahira kai, amma dai a nan duniya ka gama aure kenan. Dariya ya tare da cewar, wallahi shi yasa nake ƙara son ki Fatima ta, amma yanzu abin da za a yi, ga wasu kuɗi na, sai dai babu yawa, dan ba su fi 10,000 kaɗai ba, sai ki je ki saya wa yara na su, saboda na san wadda na siyo ya ƙare. Amma idan kina so na siyo abinci a gidan nan, to ki tabbata Aisha ta bar gidan nan. Dole yasa Fatima ta amshi kuɗin nan, ba dan ta so ba, ba yadda za ta yi. Washe gari Abdul na idar da sallar asuba ya ɗauki jakarsa zuwa Bauchi. Aisha ta yi kuka kamar ranta zai fita, domin ɗan uwanta ne, zuciyarta zai take tamkar ta bisa. Allah sarki, rayuwa fa kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna nan dai a cikin littafin Aure Ibada Ne, littafi na huɗu, babi na biyu. Kafin dai in wuce, zan yi amfani da wannan dama wajen isar da saƙon gaisuwan Maman Usman ga waɗansu mutane na musamman, inda take bayani tana jin daɗi sosai wajen ganin ba ta ƙarfin gwiwa da kuke yi da kuma saƙonninku, wadda shi yake ƙara mata ƙarfin gwiwa. Ta yi godiya, ta yi godiya sosai, Allah ya bar zumunci. A gefe guda kuwa akwai saƙon Babies Laihat, akwai kuma saƙon ki Babies Laihat, wato best friend na group. Haka zalika a gefe guda akwai Maimuna Muhammad, Maman Usman group, akwai Aisha Magaji Kedi, fatan alkhairi da kuma tsawon rayuwa a gare ki. Haka zalika akwai, za mu iya ce, jinjinan ban girma a gare ki, Maman Mima, marubuciyar Raihana tare da yaran mijina. To Allah dai ya bar zumunci, amin. Haka zalika a gefe guda duk dai Maman Usman tana miƙa saƙon godiya a gare ku, inda ta ce a sanar da ku tana ganin comment ɗinku da bayananku da saƙonninku, wadda hakan yana ƙara mata ƙarfin gwiwa ba kaɗan ba. Ta gode, Allah ya bar zumunci da ƙauna. Haka zalika kuma takaitaccen tambaya gare ku masu sauraro duka, ko kuma in ce mata, da Allah misali, ke ce kishiyarki ta ɗauki takardar saki ta baki, ba fa mijin da kike zamansa ba ne ya baki, kishiya ce ta ɗauki takardar ta baki. To dan Allah ya zaki ji? Amsa tana gare ku, ina kuma sauraron amsar. A ci gaba da labarin namu kuwa, Abdul bai isa ba sai bayan magariba sannan ya isa gida. A lokacin kuwa Umma na zaune akan sallaya tana lazumi, tana jira ne ta yi isha'i kawai. Da sai sallaman Abdul. Sallamar sa ne sa ta shafa addu'a, sannan ta yi masa barka da zuwa. Yana murmushi ya ce, "Yawa Umma, sannu da gida." Ta ce, "Yawa, sannu da hanya." Bayan sun gaisa ne Umma ta miƙe ta kawo masa abinci. Abdul ya ce suna hira, Abba ya shigo zauna, suka ci gaba da hira. Sai da suka gama duk hiran da suke yi, bai yarda ya faɗi halin da Aisha take ciki ba har suka ƙare hira. Asuba lokacin da Abdul ya dawo daga masallaci, kai tsaye ɗakin Abban sai shiga ya gaida. Bayan sun gaisa ne Abdul ya bayyana wa Abba halin da Aisha take ciki. Wuf, Umma ta an tayo ɗaki, ashe dama ta tana bakin ƙofa za ta shigo kenan. Jin suna magana ya sa ta tsaya a wurin daga bakin ƙofa. Cikin gigita Umma ta ce, "Me kace Abdul? Ashe dama halin da ‘yar uwanka take ciki kenan, shine kake ɓoye mini bayani." Umma tana ƙarisa magana ta fashe da kuka tare da cewar, "Ni dama tun da nake ta munanan mafarkai na san ba lafiya ba." Abdul ya shiru yana sauraron maganganun da Umma ke. Abba da ke zaune kan kujera ya ce, "Haba Hafsatu, wannan wani irin magana kike haka? Ta yaya za a ce mutum zai yi rayuwa ba tare da jarabta ba, balle kuma rayuwar aure? Ita rayuwar aure ta gaji haka, dole sai da jarabta, wadda kuma wani zai zo maka da kyau, wani ba kyau, wadda wani farko ne zai maka kyau, wani kuma tsakiya ne, wani kuma haka zaka gani. Allah yana jarabtar mutane. In kuka gode muku, wai in kuka gode masa da farko, to ƙarshe sai ki ga ta yi kyau ko tsakiyan ɗin. Wani abu ne menene dan ba ta da lafiya? Mu mata addu'a Allah ya fidda su lafiya." Na ce shikenan, suna lafiya ita da mai gidan nasu. Abdul ya ce, "Ni wallahi Abba, tun da na je gidan ma har na bar garin ban ga wani mai gidan nata ba. Wani abin mamaki, da na tambaye ta ta kasa bani amsa guda ɗaya kwakwara, sai famon kame kame take." Umma ta ce, "Ai kaga abin da nake faɗa ko Alhaji, ni dai ba zan yarda na yi asarar yarinya guda ɗaya da Allah ya bani ba, wa ya sani ma ko ɗan yankan kai ne." Take Alhaji ya daka mata wani irin uban tsawa tare da cewa, "Hafsatu, wani irin maganan banza kike haka? Da Allah tashi ki bani wuri. In baccin da kike yi ne bai ishe ki ba, ki koma, in kin farka ki dawo mu yi magana, sai in gabatar miki da haka. Ki gaggawan roƙonsa gafara saboda mummunan zato da kika yi masa, kuskure ne." Ta ce, "Ni fa ba zarginsa nake ba." Abba ya ce, "Idan ba zarginsa kike ba, to menene amfanin wannan magana? Ni dai abin da nake so kawai da ke shine na fi buƙatar ki taya ta da addu'a, Allah ya ba ta zaman lafiya ita da mijinta.
Idan kuma wani hali take ciki, to Allah ya fidda ita. Jinsa kawai Umma take yi, domin duk maganar da Abba yake ba ji take ba. Shiru tai tana share kullar da suke zubowa a sannan Abba ya ce, "Hafsatu, kina ji na?" Umma ta ce, "Gaskiya ni hankali na bai kwanta ba, saboda Allah kawai dai Allah ne san halin da take ciki, amma ni ba zai yiwu ba, don haka nake so na je na ganta." "Ki je ina, Hafsatu?" "Gun Aisha mana." Tabɗe jan, wallahi to ban taɓa sanin baki da hankali ba sai yau. Ashe haka kike? Dama an ce ko mata gaba ɗaya hankalinku ɗaya yake da na yaro. Idan ban da rashin hankali, daga yaro ya zo ya ce ga abin da ke faruwa sai ki ce bari ki je. To ko da wasa in kika sake tunanin haka, ba ke ba ko wani daga cikin gidan nan, wallahi zai in ya sake tunanin haka abin zai bata mu, zan bata muku rai. Umma ta ce, "Alhaji, amma saurara." "Amma me? Ba na son na sake jin wani magana daga bakin ki gaba ɗayan kai, ku tashi ku bani guri." Ganin ransa ya ɓaci ne gaba ɗaya suka tashi jiki a sanye suka bar wurin. A can garin Kebbi kuwa, tun bayan tafiyar Abdul, Aisha kullum cikin kuka take yi, ko fitowa falo ba ta yi. Idan kin ga ta fito, abinci za ta ɗauka. Bayan haka zama kawai take ta yi ta faman kuka da tunani kala-kala. Sau da dama, sau ɗaya yanzu, saboda lokaci-lokaci Umma tana bugo mata hira su yi hira, ba kullum ba. Sai dai kuma Abdul duk da yana ƙoƙari wajen sa mata recharge card, kuma idan ya ce idan tana buƙatar wani abu ta yi magana, amma haka take jin, saboda tun da dai aure daidai daidai da rana ɗaya bata taɓa aika wa iyayenta da komai ba bayan aurenta, daga kuma yaron nan halin da take ciki, amma sai ya zamana har yanzu ana wahala da ita ta yi auren ma. Shi yasa duk yadda ta kai da buƙatar wani abu take haƙuri. In fact, ko da ma za a bata ita, yana da kyau dai a ce za ta aika musu, ba wai su su bata ba, tunda ba wani ta sani a garin ba, kuma ba account ta buɗe ba, ballantana ta ce ko ta account za su iya turo mata. Ita dai Fatima ce tana nan sai faman tunani take yi. Tana isowa gida tunani kala kala, ta ina za ta bullo wa Nasir, ko dai kawai ta kira gida ne wurin iyayensa sai ta faɗi halin abin da ke faruwa da halin da yake aikatawa. Can kuma ta ce kai, to idan ta yi haka ba daidai ba ne, saboda mahaifiyarsa bai kamata a ɗaga mata hankali ba. Idan kuma mahaifinsa ne, to ba lallai ne ya damu ba, tunda baya so ya ji an ce ga laifin Nasir, tunda dai tun yana da ƙuruciyar shi baya damuwa da laifinsa, balle yanzu da ya girma ya kama shi. Idan kuma iyayenta ne, to ta riga ta sani halin abbanta, cewa zai yi ta haɗa kayanta ta dawo gida. Ta san kuma idan har ta yi sake ta bar gidan Nasir, to lallai ko za a taru a duniyan nan duka akan shi, ba za ta taɓa komawa ba. Ta san halin mahaifinta, saboda a rayuwar Alhaji Sunusi duk cikin 'ya'yansa babu wanda ya fi so kamar Fatima, saboda sunan mahaifiyarsa ne da ita, ga kuma tsananin santa da yake yi. Can kuma wani zuciya ne ce ko dai ta tambaye sa kuɗi ne kawai, ta ce za su yi wani uzuri ne da su. To kuma idan har aka yi haka zai ce aikin da nake yi fa, tun da dai bai san na bar aiki ba ma. Kai, ba ma zan yi haka ba, tun da dai bai san na bar aiki ba, kuma bari dai kawai na ga. Miƙewa ta yi ta ɗauki wayarta a cikin bedroom ta shige, sannan ta rangwaɗa wa Nasir kira. Lokacin kuma yana kwance kamar ba zai ɗaga ba. Ganin haka ne ya miƙe haɗe da sallama. Ko amsawa Fatima ba ta yi ba, ta haushi da masifa tare da cewar, "Ka zo gidan nan yanzun nan, na rantse da Allah in baka zo ba yau ba zan kwana a garin nan ba, sai dai Kano, kuma gidanmu zan tafi direct. Idan kuma har na sanarwa Abba na biyo jirgi na zo, shikenan, ka san dai na koma gidanmu shikenan ka rasa ni ko?" Nasir ya ce, "What? Fatima, me kike ko kanki ɗaya kuwa? To wallahi idan kika sake kika bar gidan nan, to ni da ke ne, kuma wallahi kada ki yadda ki fita da ko bakin gate ne, gani nan zuwa." Ba tare da ɗaya ya kashe wayar ba, kawai ya sa aljihu ya fice daga ɗakin. Kai tsaye motar shi ya shiga ya zuba gudu tamkar zai tashi sama, saboda ya san tabbas Fatima tana isa gidansu ya rasa ta. Kafin ya shigo gidan tuni ta haɗa kaya a cikin jaka haɗe da yafa gelenta. Ko minti 10 ba a yi ba Nasir ya shigo da motarsa. Jin tafiyarsa ne yasa ta ɗauki jaka ta fara tafiya kamar da gaske, ita ma kuma ta san ba za ta iya tafiya ba. Ya fisge jakar ɗin yayi hurgi da shi ya jawo ta tare da sa ƙofar ki ya rufe. Yana cikin hakan ɗin kuwa yana faɗin, "Fatima, kina hauka ne? Ke da gaske kike tafiya zaki yi ki bar ni? To wallahi ƙaryan ki ta sha ƙarya, babu inda zaki tafi ki bar ni." Tsawa Fatima ta daka masa tare da faɗin, "Wallahi baka isa ba, Nasir." A fusace Nasir ya ɗauke ta da wani wawan mari wadda sai da ta ji wani irin yanayi ta faɗi ƙasa. Ihu ta tare da kiran, "Na shiga uku." Ce, "Fatima, Ki bar ganin son da nake miki ba, hakan ba zai hana na miki shegen duka a gidan nan ba. Wallahi sai na miki dukan masifa a gidan nan, na gwada miki isata. Ita kuma Aisha yau za ta bar min gida, tunda ba gidan ubanta bane wadda muka haɗa kuɗi da shi muka gina. A fusace juya zai fita, da sauri Fatima ta sha gaban sa da cewa, Nasir, dan Allah kada ka yi mata haka. Idan har kai mata haka ba kai mata adalci ba. Gara ma kawai ka fito ta wata hanyar zai fi maka, ko ma ya dai, ko kuma ka ce ta shirya ta je ganin gida. Kaga daga nan shikenan za ka iya aika mata takardanta, zai fi haka. Ya fita ba tare da ya tanka ba. Yana fita suka yi karo a falo da Aisha. Ta duka ta gaishe shi, fuska a ɗaure amsa ya ce, ki je ki haɗo abin da kike buƙata, yau za ki je ganin gida. Kamar a mafarki Aisha ta ji wannan irin yanayi, tsalle ta ta rungume shi tare da cewar, na gode sosai, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka. Ba tare da ya ce komai ba ce, je ki haɗa ki zo nan, ina jiran ki. Idan ban da rashin wayo wanda da kuma ɓatan basira irin na Aisha, bata tambayi dalili ba, amma kawai jiki na rawa ta haɗa kaya ta fito. Ya miƙe za su fita, ta je gun Fatima ta yi mata sallama, suka rungumi juna har ma da kukan ta. Aisha ta ce, haba anti, wani irin kuka kike ne haka? Ai tafiya ba mutuwa bane, zan dawo ba da daɗewa ba. Nasir ya daka mata wani tsawa ce, da Allah malama ki zo mu je, kin bar ni ina tsaye kamar wani ɗan iska. Da sauri ta sake Fatima ta zo ta ɗauki jakarta suka fita suka yi gaba. Allah sarki. Aisha suna fita kuwa Fatima ta zauna ta yi shiru tare da tunanin hali irin na Nasir yanzu, saboda kwata-kwata a rayuwar Nasir bai ɗauki saki a bakin wani abu ba. Aƙalla a ce yanzu bayan aurenta da shi Nasir ya auri mata, aƙalla zai ya yi aure zai kai 15. Cikin yaran da yake aurowa kuwa Aisha ita ce ta 12, banda zaurawa da ya auro, ‘'yan mata, ‘yan mata budurwaye su ya auro 12 a cikin Hausawa zuwa wani irin yanayi. To idan aka haɗa a cikin zaurawan ne Hauwa, Zuwaira, Hauwa da Zuwaira sai Ni'ima, dukansu wayannan gogaggu ne sosai. Sai dai kuma kash, duk gogewarsu Nasir ya wuce tunaninsu da iya sanin duniya. Haka zalika Zuwaira da Ni'ima ba su daɗe da shi ba duk ya kore su. Kwata-kwata satin Ni'ima 2 da Nasir ya sake ta saboda ta nemi taka masa Fatima. To shi kuma in dai zaka taɓa Fatima to ba zai yiwu ba. Ita kuma kanta Ni'ima bata san Fatima ne Fatima take takawa yadda take buƙata ba, take takawa Nasir birki a kanta ba, sakamakon tun daren farko ya so ya sake ta, cewarsa bai same ta yadda yake buƙata ba. Shi yasa tun washe gari ya miƙa mata takarda, amma Fatima ta hana, bata bari ya miƙa ba. Ita kuwa Ni'ima bata san wace wainar ake toyawa ba. A kullum Fatima ta da Fatima take kuka, shi yasa ma idan ta tashi za ta ce Fatima ne ta yi mata, kuma za ta daki Fatima. Nasir ne ke shiga ma Fatima. Ganin hakan ne yasa kawai ta bari Nasir ya raba musu gida gun aiki, in ya biyo haka zai je wurin wannan, ya je wurin wannan. Ita ma da yake Allah ya sa Fatima a tsaye take, ga ta tana da jiki da komai, ta ce bismillah, idan ba ka yi ba ni gun. Da Allah ya ba wa Fatima sa'a ta ƙwace igiyar hannun Ni'ima, ta fara shi zabga mata duka da shi, sai da ta mata lilis da ƙyar ta gudu. Da yamma bayan Nasir ya dawo a zuciye, Fatima kuwa bata so sanarwa Nasir ba, shi yasa lokacin da ya shigo ɗaki ya ganta wani irin yanayi bai tambaye ta cewa lafiya ba. Kawai dai yana shiga ɗakin Ni'ima ya zo rai a ɓace ya ɗauki igiyar rediyon nan ta miƙa masa. Nasir ya ce, me za a yi da shi kuma Ni'ima? Ni'ima ta ce, idan har kana son zama da ni kuma kana son zauna da kai a gidan nan, to ka amshi wannan wayar ɗin ka je, ina so ka zane Fatima a gidan nan. Ya murmushi haɗe da cewa lallai kan baki da hankali. Hakan kike tunani shine mafita? Ni'ima ta ce, ba ni da amsar da zan baka yanzu, idan kuma kana buƙatar amsa to ka bari bayan ka aikata abin da na saka ka dawo. Ba tare da ya numfasa ba ya amshi wayan na ya ɗakin Fatima. Yana fita Ni'ima ta yi wani irin girgiza tare da tsalle tare da faɗin wai yau ɗin nan za ta ci karenta babu babbaka da murna. Fatima na kwance a gefen gado, Nasir ya shigo tare da cewar, Fatima, dama faɗa ku kai da Ni'ima? Fatima ta ce, me ta ce maka? Nasir ne ya ce, oh, ke nake tambaya kina tambaya ta, ban isa na tambaye ki ba kenan ki sanar da ni. Daga nan kuwa ta kwashe duk yadda suka yi ta Ni'ima ta faɗa masa tare da wani irin yanayi har tana ƙwalla a fusace ya fice daga ɗakin Ni'ima. Wai ya fice daga ɗakin Fatima ya shiga ɗakin Ni'ima, inda ya hauta da duka da wayan nan sai da ta tsitsinke, sannan ya ɗauko bel ɗinsa ya ci gaba da dukanta sai da ya faffasa mata jiki. Ihu take. Fatima kuwa Ko cetonta bata zo ba. Da Ni'ima ta ga ba sarki sai Allah, ba sarki sai Allah. Ai da guje a guje ta samu ta ture shi ta fice daga ɗaki, babu ko mayafi balle takalmi, ta gudu gidansu tsabar dukan da ta je. Bayan ta tafi ne Nasir ya je ya ba wa Fatima haƙuri. Da yamma iyayen Ni'ima suka dawo da ita. Lokacin da Nasir da Fatima suke falo suna kallon labarai, iyayen Ni'ima suka yi sallama suka shigo. Suna shigowa, bayan sun gaisa, Fatima take ta ba su wuri. Nasir ya ce, "Lafiya? Kun zo ku tattara kaya ne ko kuma menene? Kun zo kun tsare ni da ido tsuru tsuru, me wannan?" Kishiyar maman Ni'ima ne sai da ta ɗan gyara zama kafin ta ce. Kishiyar maman Ni'ima sai da ta nutsu ta gyara zamanta sannan ta ce, ba tare da ya kalle ta ba, sai da Allah ki haƙuri, ki gaya mini mana. Ki yi mini bayani, ba wai kawai ki zanna kina kallo na ki tsare ni da ido ba. Kin zo kin zauna irin wannan zaman har ma ki ga mai rigan kushin. Na san ko da yarki na sa a kasuwa ba za ta yi farashin kushin ɗin nan ba. A fusace Ni'ima ta ce, "Haba Nasir, mama ta ce fa kake faɗa mata irin wannan maganar." Tsawon da Nasir ya daka mata ne haɗe da cewar, "Da Allah ke min shiru, ko ke ko kuma na sake miki ɗan banzan duka. To saboda uwarki ce sai me? Ko ita ne ta yi abin duka zan da ke ta, bare kuma ke. Ko kina da uban da zai rama miki ne ki turo shi?" Nasir, ya ishe ka haka fa, banza, shashasha, mara mutunci, mahaukaci. Kafin ta kai kuwa ta ɗauke ta yi shiru bakin ya ɗauke bakinta da wani uban duka. Kishiyar maman Ni'ima na ganin haka ta kama hannun Ni'ima ta ce, "Ta tashi mu tafi. Ai daga ganin wannan mutum mahaukaci ne, ba shi da mutunci, yanzu sai mu da ku." Buɗan bakin Nasir ya ce, "Eh, lallai kuwa, kuma ai man marasa mutuncin ne, banzaye, mahaukata, masu kwaɗayin abin duniya kawai." Ni'ima ta ce, "Kai ne dai banza, mahaukaci kawai." Kanta Nasir yayi ya kai mata wani uban duka. Da sauri kishiyar maman ta janye ta haɗe da cewar, "Da Allah rabu da shi, mu tafi." Nasir ya ce, "Ina zaki? Tsaya mana na baki abin da ya kamace ki. Ai bai kamata ki je gaba ba tare da kin samu tsaraba ba. Saki uku ya kamata na baki." Matan nan da take riƙe da hannun Ni'ima ta sa kuka haɗe da salati. Nasir ya ce, "Da Allah Jatuma, ki min shiru, kada ki tara mini jama'a gida ko ki tayar mini da hankali a ce mutuwa aka yi." Fisge hannunta ta yi daga hannun matan da ta riƙe ta, ta juya za ta yi ciki. Da sauri Nasir ya ce, "Ina zaki?" "Kayana zan ɗauka." "Kayan uban wa? Dan ubanki kin zo gidan nan da kaya ne?" Ni'ima ta yi shiru ta tsare shi da ido saboda ta san dai babu abin da ta zo da shi, komai na ɗakin ta shi ya yi mata. Nasir ya ce, "Idan baki ɓace min da gani daga gidan nan ba sai na kakkarya ki na zubar a bola." Matan nan na ji haka da sauri ta zo ta ja Ni'ima ta ce, "Zo mu tafi." Nasir ya ce, "Shegiya kawai. Duk da haka dai duk wacce za ta aure ni saboda kuɗi ne kawai take aure na, ba wai don wani abu ba. Kallon banza ban ishe ku ba, yan buhun uba makwaɗaita. Yan buhun uba makwaɗaita." Bayan rabuwarsa da Ni'ima da sati 2 kuwa ya auro Zuwaira. Allah sarki, Zuwaira ce suka daɗe da Nasir saboda ba mai baki ba ce, kuma da ta lura yana da matuƙar son Fatima, da haka ta kwantar masa da hankali, inda ta kwantar da kanta duka biyu, dukansu biyun idan suka yi magana ba ta musu musu. Da haka ne ta samu cikin kisa da kisisi na da wasu abubuwa na mata ta samu ta haɗa Nasir da Fatima, inda ta haɗa su faɗa har ya kai ga Nasir ya kori Fatima ta koma gida Kano. Bayan tafiyar Fatima Kano ne da wata ɗaya shiru Nasir bai je biko ba, amma mahaifin Nasir ya je. Baban Fatima ya ce sai Nasir ya zo da kansa sannan in Fatima tana buƙatar komawa. Gashi shiru shiru Nasir bai zo ba, hakan yasa baban Fatima ya tura ta ƙasar waje ta je ta yi karatunta, ta yi digiri ɗinta ɓangaren doktorin ɗinta. Ita kuma Zuwaira, bayan tafiyar Fatima ne Nasir ya kama ta ta je fasa masa ƙofa za ta ɗiba masa kuɗi, sai ya mata shegen duka, sannan ya kai ta police station suka rufe ta gaba ɗaya gidan aka rufe ta. Watan ta guda sannan aka sako ta, ya rubuta mata takardar saki uku ya bata, ya rufe gidansa ya nufi Kano. Lokacin da ya je bai ga Fatima ba, kuma mahaifinta ya ƙi faɗan ƙasar da take, haka ya sa Nasir tamkar zai yi hauka. Da ya ga dai ba zai iya jure rashin ta ba, da kawai ya haɗa kayansa ya bi ta duk ƙasar da ya san tana zuwa kafin su yi aure. Duk inda babanta ke tura ta haka Nasir ya yi ta bazama inda ta yi karatu, sai da Nasir ya je, amma duk a banza bai same ta ba. Haka ya sa Fatima ta samu nutsuwa ta yi karatu hankalinta kwance. Tana gamawa ta dawo gida Najeriya. Babanta da kanshi ya je ya taro ta airport. Yana isa kuwa Nasir yana isa. Haka yasa tana saukowa babanta ya ce ta bi mijinta su wuce gida. Ita ma bata yi musu ba saboda ta yi kewar masoyinta. Nasir baki har kunne ya godiya tare da biye Biya wa mai gidan gidansu, ya ɗauki yaransa suka koma birnin Kebbi. Tun daga wannan lokaci Nasir yake taka tsantsan da Fatima, amma duk da haka bai hana shi aure aurensa da yake yi ba. Kuma ya daina auren bazaurawa, sai dai ya ta auro, ya daina auren zaurawa, sai dai ya ta auro 'yan mata, wacce kuma bata wuce secondary school ba, wadda ma wata bata ƙare ba yake auren, amma baya haɗa su gida ɗaya da kowa, bare ya haɗa su da Fatima, ita daban ne kawai. Da zaran ya ji ta sake, to ta buɗe, zai sake ta ya auro wata. Duk cikin yaran da yake aurowa, Aisha ce kaɗai mai diploma, kuma ita ɗin ma ita ce kaɗai cikin 'yan matan da ya auro ta daɗe da shi, sakamakon soyayyar da take masa mai zafi, wadda shi ma yake mata. Ba komai ne ya ja ma Aisha haka ba, saboda Nasir mutum ne mai daɗin baki, da kuma duk yadda zai sai ya ga yayi domin ya cimma burinsa akan abin da ya ƙudurta sai yayi, saboda iya baiti da yake yi, Aisha yana mata wani irin yanayi ba kaɗan ba. Kawai ya kasance yana mata daɗin baki ne sai ta tsundumo. Hakan ya sa ta sha wuya matuƙa, don mata ta gode kawai da Fatima ba ta da ƙeta ne. Nasir yana kai Aisha ta shaye, drop ya ɗauka mata har Bauchi, sannan ya ɗauki 100,000 ya bata, ya ce ta yi tsaraba da shi. Ba tare da ya tsaya ya ga tashin su ba, ya juya ya tafiyarsa, kowai gebe yi ba. Ita kuwa Aisha har da kukanta. Gida kai tsaye Nasir ya koma, yana shiga ɗakin Fatima ya je ya ganta tana kwance, shi ma tuɓewa kawai yayi ya kwanta a kusa da ita, haɗe da cewa dai yau na rabu da ƙaya, na rabu da alaƙa da wata, na huta, zan yi bacci har ma na zub da yawo. Ganin duk maganar da yake Fatima bata tanka ba ne, san cewa bacci take. Ya ce, "Bacci kike yi ne?" Banza ta yi da shi. Ganin haka ne yasa Nasir ya jawo ta yi rungume tare da baɗin, "Haba Fatima, kar da wai a ce fushi kike yi da ni kamar menene?" Ƙaramar tsaki Fatima ta ja kawai. Nasir ya ce, "Amma dai kin san na sha faɗa miki bana son tsaki ko Fatima? Da ke fa nake magana amma kika ƙyale ni sai ka ce wani banza." Da ya gabata da niyyar magana ne kawai sai ya hau kanta ya fara mata kiss. Dole haka ya sa Fatima ta tanka masa. Alhamdulillah, a nan na kawo ƙarshen babi na biyu cikin littafi na huɗu, sai dai in ce mu je zuwa a cikin littafi na huɗu babi na uku, kuma babi na ƙarshe mu biyo littafin Maman Usman domin jin yadda zai kasance. Aisha bata isa garin Bauchi ba sai misalin 11 na dare. Har kofan gida direba ya kai ta, sai da ya taya ta kwashe kaya har zuwa cikin gida, sannan ya fito ya yi tafiyarsa. A guje ta shige gida ta rungume ummanta tare da fashewa da kuka. Umma ta ce, "Aisha, ke ce haka irin wannan lokaci? Sannu da zuwa." Aisha tana riƙe da Umma sun kai shige gida. Bayan sun gaisa ne Umma ta ce, "Ina mai gidan naki?" Ta ce, "Yana nan lafiya, duk sun ce a gaishe ku." Aisha magana fa nake magana take, hankalin Umma baya gun, mamaki kawai take saboda ganin yadda Aisha ta rame. Dama ba mai kiba ba ce, gashi ta ƙara ramewa sosai. Sallamar Abba ne ya katse musu tunani. Umma ta dawo daga tunanin gaba ɗaya ta kalle su. Abba ya ce, "Wa nake gani kamar Aisha?" Cikin murna ta ce, "Abba, ni ce." Miƙewa ta yi kawai ta je gare shi. Haka suka kasance suka yi abubuwa, hira suka yi sosai da Abba. Umma ne kawai suke kula da shi inda suka sake. Abdul kuwa yana zuwa, sabulai da wasu abubuwa duk ya yi mata, ya rage ba zai wani abu ba da zannuwa. Umma da Abba ne suka tsaya sa mata albarka, ita da Abdul suka tsaya inda dama ta sayo musu tsaraba. Kusan abubuwan da ta haɗa musu kuɗin da ya bata a kansu ya ƙare. Umma dai suka ta sa mata albarka da Abdul, suka ga yan uwa da abokan arziki, tana ta raba musu abin da ya sauwaka gare ta, suna sa mata albarka. A sati ɗaya Aisha ta yi, ashe Umma tana lura da ita tunda ta zo gari. Nasir bai kira ta ba, da ya ji bari ya ji saukanta ba. Hakan ne kuma gashi yau sati ɗaya kenan da zuwanta, amma Nasir ko da wasa bai kira ta ba, bare gaisuwar safen nan ma babu shi. Da safe lokacin suna karyawa, Umma ta ce, "Ni kuwa Aisha gani nake kamar tun da kika zo gidan nan mai gidanki ya kira ki kuwa?" Kunya ne kawai ya kama Aisha, ta sun koyar da kai ta ce, "Eh, amma ina gani kamar aiki ne suke masa yawa shi yasa." Umma ta ce, "Wani irin aiki ne da zai hana shi kiran ki Aisha? Tun da kika zo gidan nan ko da wasa ban jikin ce mai gidanki ya kira ki ba." Aisha ta ce, "Allah sarki, yana kira na, sai dai kawai mai yiwuwa lokacin da yake kira na baki kusa ne, shi yasa kika ga kamar baya kira." Umma ta ce, "Anya kuwa Aisha haka ne?" Ta ce, "Da gaske nake Umma." Ganin yadda Aisha ta zakalkale ne yasa Umma ta bar zancen din. A gefe guda kuwa can gida, Fatima tana zaune a falo ita da Nasir. Ya ce, Fatima, ta ce, "Na'am." "Da Allah ina so ki fahimce ni kuma ki min kyakkyawar fahimta." Fatima ta ce, "Na je."
Ta amsa masa kawai ba tare da ta wani abu ba, ta san labarin gizo baya wuce ƙoƙi. Nasir ya ce, Fatima, ni Nasir da kika gani na miki alkawari daga wannan ba zan sake wani aure ba. Fiska kawai Fatima ta yi, sannan ta ce, ban fahimci me kake nufi ba. Maganar aure mana Fatima. Nasir kenan, wani auren kuma za ka yi kake magana a kai? Ai kai kam ka ƙare aure kenan, sai dai in ana yi a lahira sai kai, amma dai a nan duniya kam ka yi na ƙarshe. Fatima kenan, karfa ki mance ke fa ba uwata bace da zaki ce zaki saka mini doka. Kin fahimta? Fatima, Fatima, Nasir, ba na so mu sake samun matsala da ke. Ba fa neman izinin ki nake yi ba, saboda ba zaman ki nake yi ba, ke ce kike zamana, don haka baki isa ki hana ni jin daɗin rayuwata ba. Kai Nasir, ka saurara tukunna mana, na san ni ba uwanka ba ce, amma wannan shegin yanayi da kake yi, to ba zan shiga rayuwarka ba kamar yadda ka ce, amma in har da kana da kunya, idan ka dubi tsabar idona baka isa ka zo min da maganan aure ba Nasir. Na rantse da girman Allah, idan ka sake zuwa min da wannan magana sai na kai ƙaranka gida, na sanarwa abbanka, na nuna wa mahaifiyarka abin da kake nema, in sanarwa abban nawa, na gwammace kawai sanadiyar hakan din ya zama ƙarshen zamana da kai, domin duk hukuncin da abba ya yanke ba zan taɓa masa musu ba. Ba ka ce za ka iya zarya a gidanmu ba, to wallahi ba kai ba, kowa za ka tura, na haƙura da kai har abada. Haba Fatima, wai me yasa kike wannan magana? Amma kin san me kike faɗa kuwa? Fatima, kin fi kowa sanin ba na so na je na aikata zina, ko kin fi so na aikata ne? Babu abin da ya dame ni Nasir, aure ne dai ka gama yin sa, ba za ka yi ba, to na ji shi kenan. Amma Fatima, baki isa ba ki hana ni holewa ba. Nasir, ka je ka aikata duk abin da ka ga dama, ni dai ba ruwana, kai da Allah subhanahu wata'ala. Daga lokacin da ka fara, ni kuma ina so ka sani na haramta maka kai na a gare ka har abada. Ba dai ka ce ka iya jaraba kamar wani bakin bunsuru ba, fitinannen banza kawai. Fatima, ne kike faɗawa haka? An faɗa maka Nasir. Me na rage ka da shi Nasir? Fatima, na ji na amince, amma fa da sharaɗi guda ɗaya. Sharaɗin to kai ya shafa, faɗa na ji. A'a, ashe dai ba shi ya shafa ba. Daga yau a kowane lokaci idan na zo da buƙata ta zaki biya mini. Idan na samu haka daga gare ki, shikenan, ne kuma zan iya ce na miki alkawari, wallahi babu ni babu sake aure. Kuma ke ma a matsayinki na matata ina buƙatar addu'anki, Allah bani ikon jure hakan ɗin. Fatima, ni ma na gaji da barnan kuɗin da nake yi wajen auren rakin nan ba, ina ji zan tsaya kawai na yi wa kaina, sai ki taimaka min kafin Allah ya taimaka min. To aya sai ka sani Allah ma sai ka taimaki kanka zai taimake ka. Fatima kenan, yanzu dai a bani kayana na ɗana ko, domin ina buƙata. Dariya ne ya kama ta, ta yi dariya. Yau sati 3 kenan da zuwan Aisha gida, amma haka kawai hankalin abbanta da na ummanta ya fara tashi. Duk wani ƙaryan da Aisha ke yi domin kare Nasir yanzu kam dai ya kai ƙarshe, saboda kowa ya san dai akwai lauje cikin naɗi. Haka yasa da daddare Abba ya tsare Aisha akan sai dai ta faɗa musu gaskiyan abin da ya haɗa ta da Nasir har ya koro ta gida kuma ya ƙi zuwa. Aisha ta yi rantsuwa har da kukanta, amma Abba ya ƙi yarda. Ganin kukan da take ne sa ya kira Nasir. Lokacin da Nasir yake kwance yana jin kira jikin Fatimarsa suna wasa, ganin kiran abban Aisha ne kawai zai abin zai take masa jin daɗi, yasa ya kashe wayar gaba ɗaya. Fatima na ganin haka ta ce waye, kafin ta ƙarasa tuni Nasir ya toshe mata baki da nasa. Abban Aisha ya ce to lallai kam akwai babbar matsala, amma in ba haka ba ta ya kenan? A gefe guda ko tun daga lokacin abban Aisha ya kira Nasir yana gani amma ba zai ɗaga kira ba har sai da ya gaji dan kansa ya haƙura da kiransa. Aisha ma ta yi iya ƙoƙarin ta wajen kiran Nasir amma a banza. Umma ta ce a gaskiya Alhaji akwai matsala, saboda idan dai lafiya ƙalau babu yadda za a iya turo Aisha har tsawon mako 3 tana nan a gidan nan, ga na huɗu an shigo amma bai yi wani bayani ba. Dama tun da Aisha ta zo nake lura Nasir bai taɓa kiranta ba, amma wai tana ce mini ba haka ba, na ne magana cewa take, amma yanzu gashi gashi, to yanzu dai gashi gaskiya ta yi halinta na gani aiko. Alhaji ya ce gaskiya ne, amma menene yanzu abin yi? Abin yi kenan a kira shi a ji wani laifi ne ta yi masa da zai turo ta gida ba tare da ya biyo ta ya kira ko ya sanar da mu abin da ta yi masa ba. Dan ma idan ma yana gudun ya ɗauki mataki da kansa ne, kaga mu sai mu yi. Aba Hafsatu, wani irin magana kike haka ne? Kwata-kwata Aisha nawa take da har zai ji tsoron hukunta ta? Idan tun yanzu yana tsoron yi mata hukunci, to gaba kuma fa?
Aisha na jin haka ta sa kuka tare da faɗin, balle ma ni babu abin da na yi masa. Ina zaune shigo ya ce na haɗa kayana zai kai ni tasha, inda ya sa ni a mota na zo gida. Salati Umma ta tare da cewar kaji ko Alhaji? Shiru Abba ya saboda ya kasa magana gaba ɗaya, kansa ya mugun ɗaurewa. Alhaji ya ce shi kenan, ya kyauta, Allah ya kyauta ya ambata. A gefe guda kuwa a can gida ma in muka waiwaya ɓangaren sitan nawa wato Zaharaddin, Alhaji Kailani mahaifin Zaharaddin ba ƙaramin alfahari yake yi ba da godiya ga Ubangiji da ya azurta shi da yaro Zaharaddin, saboda a yanzu arziki ya ci uban na da. Duk yadda ya san Zaharaddin a da ba lallai ba ne yanzu in ka gan shi ka gane sa, saboda canjawa da ya da fari da kyau, ga kuma naira, gashi kuma yaro ne dan kwalisa. Duk wanda ya san me ake kira da naira to zai ganta a jikin Zaharaddin. An gama. Hakan ne yasa Abba ya saya masa fankekiyar mota ta alfarma haɗe da kujeran hajji da umra. Haka yasa 'yan mata suke ta kawo masa hari tare da text suke yi ba a magana, wani ya karanta ya dariya, wani kuma baya karanta, sai dai idan sun ishe shi sai kawai sun yawa ya goge. Mafi yawancin lokuta idan suna zaune da Abba ya ɗauki waya kawai sai ya nuna wa Abba hoto har da karanta masa text ɗin da suke turowa. Abba sai dai ya dariya. Cikin wasa Abba ya ce, to my son, wacce ce surkuwar tawa a ciki? Zaharaddin ya ce, wa Allah ko Abba ka rufa min asiri, ko kaɗan ba son su nake ba, in dai ba so kake su kashe maka son ɗinka ba. Abba ya ce, to Allah ma ya kiyaye kawai. Nasir yana zaune shi da Fatima a ɗakinta bayan yara sun tafi school ne. Tun da Aisha ta bar gidan Nasir baya zuwa aiki saboda Fatima ta ce ba ta buƙatar haka. Ya ce Fatima ta ce na'am Nasir. Ita ma ta kira shi ya ce na'am matata, da Allah in tambaye ka mana. Tambaye ni, Allah ya sa na sani. Da fatan dai ka sanar wa Aisha maganar sakin da ke tsakaninku, ko dai kana da ra'ayin ci gaba da zama da ita ne? Kai, ko ma kana da ra'ayi dai na ci gaba da zama da ita, ka san yana da kyau dai ta sani ko? Fatima kenan, tunda nake da ke kin taɓa gani na rabu da mace kuma na dawo da ita? Ai bana kome, idan ma zan dawo da ita to gara na yi wani auren zai fi mini. Amma Aisha ta tafi kenan? Tunda haka ne to gaskiya ya kamata ka sanar da ita saboda ta san matsayinta. Zan sanar da ita ko ba yanzu ba. Tsawon wani lokaci kenan zaka ɗauka baka sanar da ita ba? Gara tun da wuri ta san ka sanar da ita domin ta san matsayinta, ko kuma fa hakan ba adalci ba ne. Eh to ke ma fa kin kawo shawara mai kyau. Nasir kenan, kai dai Allah ya kyauta ma halinka. A'a, Allah ya kyauta min dai tun da ya bar ni da ke, ai ya gama kyauta mini. A gefe guda kuwa kwanaki suna tafiya suna ta rikidewa, tun Abba na yana hana Umma magana har sai da ya kai abin shi ma fara damun shi. Yan unguwa suka fara raɗe raɗin ko dai santa aka yi, wai sako ta aka yi. Ita ma kanta Aisha abin duniya ya biya dame ta. Idan ta fita unguwa zunɗe ake yi mata cewar masu maganin masu kwaɗayi kenan. Shi ma dai a rayuwa idan mutum bai gode wa rahamar da Allah ya masa ba, to tabbas zai gode wa azabarsa. Gashi auren nan ko shekara bai yi ba ya mutu. Duk maganar da ake yi yanzu a gari kenan ya baza kunnuwa ko ina yana yawo. Haka zalika ya dawo kunnen Umma. Haka zalika dai aka yi rasuwa a makwabta, Umma ta ce Aisha ta je su yi gaisuwa. Babu musu Aisha ta sa hijabinta suka tafi. Zaman su kenan aka fidda gawa zuwa gun sallah. Duk mutanen da suke gun suka miƙe haɗe da salati. Wata matar da ke gefe ta hango Aisha suna tsaye ta taɓo ta ‘yar uwar ta haɗe da cewa dubi Aisha, a sai dama da gaske aurenta ya mutu. Kai ke dai ki bari kawai, haka ne ma na ji labari, amma fa ba su sanarwa kowa ba. Allah sarki, wallahi har ta ban tausayi, dubi yarinya sallabebiya haka sai a kira ta da bazaura. Gaskiya mai gidanta bai kyauta ba. Idan ma har wani abin ta masa ai da sai ya dubi kuruciyarta, amma ba wai ya sako ta ba. Oho ma ko ma dai menene su suka sani, ba sun ce yarsu mai kuɗi za ta aura ba, dan talaka ba sai ya auri irinsa ba, in dai ba haka ba auren kwaɗayi ba. To ai gashi nan, ni fa tsiyana da ke kenan Hulera. Wai a rayuwarki abu bai taɓa samun mutum kawai ki tausaya masa ba halin da yake ciki. Na ga Alhaji Muhammad saboda yadda yake na a layin nan, kin gani idan bai zo na ɗaya ba wajen dukiya da kyauta da sanin haƙƙin talakawansa, ke ma shaida ne, saboda ko da rabo yake yi kafin ya zo gona sai ya zo gunki. Amma me yasa lokacin fidda zakkansa ma ba a tsallake kanki? Haka zalika kuma na sha ganin ki kin zo maula. To Talatuwa, ki tona mini asiri ko kuma ki min tonon silili na zo maula. To menene?
Duk maganan da suke, Umma da Aisha suna jin su. Aisha da ke gefen Umma bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ganin haka yasa da sauri ta sa hannunta suka koma gida. Washe gari da safe misalin ƙarfe 11 sai ga Ubaida ta yi sallama. Aisha da fara'a ta tare ta. Bayan ta gaida Umma suka yi ɗaki. Ubaida ta ce, da Allah Aisha ke haƙuri, abin da ya faru da ke na ji shi, na so zuwa amma ba abban su Abdul ya hana ni. Tunda suka samu matsala da amaryarsa ya kore ta gida, sai ya shiga wani sabon wani kulle-kulle a gidanmu. Baya so ya ji na ce zan je wani abu, sai ya nuna mini ɓacin ransa. Kin ji dalilin rashin zuwa na, amma ki yi haƙuri. Murmushi ta tare da cewar babu komai Ubaida, aike an sai a hankali. To ya garin haka, menene matsalar haka ta faru? Allah sarki. Muna nan dai a cikin littafi na huɗu, babi na uku, littafin Maman Usman, kuma babi na ƙarshe. Yanzu kuma za mu shiga shafin ƙarshe kenan. Garin ya haka ta faru Aisha? Wasu ƙwalla ne masu zafi suka zubo ma Aisha, sannan ta ce, ke dai Ubaida ki bari kawai. Daga nan ta bata labarin duk abin da ya faru tun daga lokacin da take amarya har zuwa yanzu. Tana kuka. Ubaida ta ce, Allah sarki, to ya aka yi haka? Ko dai wani abin ne? Ke fa musulma ce kuma mai imani, don haka ki ɗauki wannan matsayin jarabta. Nan dai Aisha take bata magana har take kuka na shiga uku, har ta dai ta daina kuka, sannan suka yi hira sosai. Ubaida ta ce, to Aisha, tun ranar ɗaurin aurenki da Nasir da suka shigo godiya bayan ɗaurin aure, daga lokacin da na ga Nasir ne kaɗai zuciyata ta ce bata aminta da shi ba. Aisha, za ta yi wani ya za a yi wannan mutumi a cire jikinsa ko tsawonsa aka barki da shi kuwa an barki da aiki, balle kuma gashi da tsayi da jiki. Kallafa haba da Allah Aisha, ai daga ganin mutumin nan kin san dai da wani abu. Dariya Aisha ta yi ta sannan ta ce, Ubaida kenan, ko ma dai menene kafin na san shi ke riga ne wannan dai abin da kike magana. Na san da haka, amma kin fi kowa sani baban Abdul guda duka duka nawa yake da har zan ji jiki. Amma fa yanzu ai na kusa tsayar da shi. Wallahi Ubaida, ni da kika ganin nan ne kaina ban san makomata ba, ban san abin da Nasir yake nufi da ni ba. Abba na da kansa ya sha kiran shi baya ɗaga, ni ma da Umma mun sha kiran shi duk baya ɗagawa. Ni har ga Allah na san ba faɗa muka yi da shi ba, balle kuma na ce ko dan hakan ne ya turo ni gida. Kawai dai ni fa ban sani ba Ubaida. Kwalla ne suka zubo wa Aisha da sauri kawai ta sa hannu ta share su. Aisha, hawayen nan ya isa, kin san abin da zaki? A'a, ina wayarki? Gashi. Ta amsa ta fara tura masa text. Assalamu alaikum, barka da warhaka, da fatan kana lafiya. Allah ya sa haka, amin. Abban Khadija, na yi kiran wayarka baka ɗagawa, amma na yi tunani baka kusa ne shi yasa. Ganin haka ne yasa tsawon wata 3 kenan yanzu da na ɗauka a gida kuma baka zo ba ka ɗauke ni, kuma baka turo ba. Allah dai ya sa lafiya. Ta tura saƙon nan. Yana shiga daidai lokacin da wayar take hannun Nasir, yana ganin saƙo ya buɗe. Bayan ya gama karantawa ne ya ajiye wayar a gefe, sai da ya ɗauki wani abu ya ɗauko takarda kamar haka. Kar ki ji komai, lafiya ta ƙalau, ki kwantar da hankalinki, ko ban zo ba za ki ga saƙo. Sannan ya tura mata. Yana shiga suka buɗe, Ubaida ne ta karanta. Wani zuci ajiyar zuciya Aisha ta yi. Ubaida ta ce, kin ga ko ikon Allah, to ki ƙara haƙuri har ya kawo Allah ya kawo su ki koma ɗakin ki. To Allah dai ya sa haka, amin Ubaida, na gode. To ni zan tafi sai na sake dawowa. Nan suka yi sallama ta raka ta bakin ƙofa. Daga lokacin idan Aisha kullum akan hanya yake ko za ta ji Nasir ya yi sallama. Gashi ko da ta kira sa ba daga yake ba, idan ta yi masa sako ba biyo ta yake ba. Haka yasa ta sake shiga damuwa, kullum cikin kuka da damuwa take. Saboda haka ne zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, ga zafin da take ji a gabanta ba tare da ta san dalilin hakan ba, ga kurajen da ta taɓa yi a gidan Nasir sun dawo mata. Tun tana shan magani a ɓoye har ya kai ga sai da Umma ta sani. Bayan ta sani ne ta sanarwa Abba ya siyo mata magani, duk a banza. Tun Aisha na daurewa tana tafiya har abu ya gagara ta koma a kwance take, sai dai kawai ai ta yi mata komai, Umma ne take kula da ita, tana shafa mata magani. Lokacin da Umma za ta wanke mata sai kawai ta daure saboda ihun da Aisha take yi. Gashi abin ya ci tura ya ci ya ki cinyewa. Abba ɗaukar ta ya zuwa asibiti, suna zuwa doctor ya duba ta yi mata tambayoyi. Gado ya bata gado saboda a kullum sau biyu ake mata wanki.
Ganin wayar ta babu caji ne kuma a asibiti suke, har sa aka na kunna janareto. Abba ya ɗauki wayar, yana zuwa gida ya sa mata caji. Suna cikin tafiya, a gefe guda kuwa Abdul ne ke tuƙa, sai ga sako ya shigo wayar Aisha. Kamar ba zai buɗe ba, amma ganin namban Nasir ne ya sa shi buɗewa. Gani yayi kamar haka: "Assalamu alaikum Aisha, ki yi haƙuri, wallahi mancewa ne, kamar zan ce za wai na ce za ki ga saƙo, to ba komai ba ne saƙon, dama takarda ne, takardanki ne, gashi nan kamar haka: Ni Nasir Guduma na sake ki saki uku, sai an jima. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Abin da yake iya ambato kenan. To fa jama'a, to sai dai in ce Allah ya kyauta. Kai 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 kai, wani kaya sai amale, babban goro sai magogin ƙarfe, marubucin kan wayo Allah, marubucin kan dutse bai fito ba, baki fito ba sai da kika shirya. Kai kai kai, ina miki saƙon gaisuwa ba kaɗan ba a gare ki, Mrs. Gidado, Mom Abdul Jalal, kina gaba muna biye da ke, wato ja gaba manyanmu. To Allah ya ja da nisan kwana ya ƙara lafiya. A gefe guda kuwa, ci gaba da labarin mu, Abdul da yake driving ya ce, yana driving ya ce, "Abba, lafiya?" "Wallahi Abdul, mijin Aisha ne ya aiko da sako na takardar saki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki fa Abba kace? "Wallahi kuwa Abdul." Ni Abba dama tun farkon da ya zo neman auren ta hankali na bai kwanta da shi ba, kawai dai babu yadda zan yi ne shi yasa hakan din. Abdul, ka san an ce matar mutum kabarinsa, babu damuwa, har Allah ya sa ka shefi alkhairi. Amma da Allah Abdul, ka bar maganan nan ya tsaya a nan, da gani sai kai kawai. Kai kai kai, Allah sarki, rayuwa fa kenan. Allah sarki. To Abba, amma ko zan san dalilin ɓoye mata ɗin? Eh, ba komai ne yasa ba, saboda yadda take cikin wannan hali bai kamata a sanar da ita wannan zance ba. Kuma maganar gaskiya ne Abba. To shikenan, fatan mu dai Allah ya bata lafiya. Amin Abdul. Kwanan Aisha 7 a asibiti, da safe da yamma haka ake wanke mata kurajen nan da suka fito mata. Duk lokacin da za a wanke mata, idan har Umma suna gun da Abba suna gani, tashi suke sai sun yi nesa da gun saboda kukan da take yi. Hankalinsu tashi yake yi. Ya ganin ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa ne yasa Abba zuwa ofishin doctor. Bayan sun gaisa ne Abba ya ce, "Gaskiya doctor, raina bai kwanta da hakan ba, amma da Allah ina so zan yi wa Aisha canjin asibiti saboda wani progress da ake babu abin da aka samu a nan." Hanni ma murmushi kawai doctor ya, sannan ya ce, "Alhaji kenan, laluran Aisha bai danganci rashin kwarewa ko kuma wannan hakan ba, ba laifinmu ba ne. To bari na faɗa maka gaskiya, laluran da Aisha take fama da shi ba larura ne hakan yadda kake tunani ba. Dama ina so ka shigo na maka bayani, sai dai gashi Allah ya kawo ka. A gaskiya Aisha tana buƙatar kulawa saboda wannan cutar ba iya waje ya tsaya ba, har cikin jikinta yake, shi yasa ma ya mata wannan yanayi. Amma mun mata gwaje-gwaje sosai, mun san maganin da za mu ɗora ta a kai. To yanzu doctor, ya kake gani za a yi? Abin yana gunka ai." "Kamar yaya?" "To gaskiya wannan larura ba ƙaramin kuɗi yake ci ba. Duk asibitin da za ku je to haka abin yake. To yanzu kamar nawa kake ga zai ci?" "A yanzu ba zan iya faɗa maka ba, sai dai yadda muka gani. Abin nufi dai sai mun fara za mu gano wace irin larura ne, sannan sai mu ga abin da ya kamata wadda za mu yi da kuma maganin da za mu yi amfani da shi wajen ƙoƙarin ki ba ta kyakkyawar kulawa wajen ganin cutar bai sake dawowa ba." Duk ya ce, "Babu damuwa." To ni dai fata na, Alhaji ya ce, "Babu damuwa, fata na Allah ba ta lafiya." Ce amin. Bayan kwanaki 2 da faruwar haka, Duk ya haɗa takardu duk wani gwaje-gwajen da ya yi wa Aisha da kuma result ɗin nan ne, inda ya tabbatar wa Abba kai tsaye ya zo ofis ya same shi. Bayan sun gaisa ne doctor ya gyara zama ya ce, "To a gaskiya iya binciken da muka yi, result na Aisha farko ya fara bamu dai abin da ya famu shi daidai. Ta samu matsala a mahaifarta wadda ba lallai ba ne ta samu ta haihu. Abu na biyu kuma shine tana buƙatar kyakkyawan treatment saboda cutar da take ɗauke da shi." A gigice Abba ya ce, "Ba dai HIV ba ne, doctor?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "A'a Alhaji, ba HIV ba ne. Wannan wani irin cuta ne wadda ina kyautata zaton ta same shi ne a gun mai gidanta. A iya tambayoyin da na mata da kuma gwajin da muka yi mata ya nuna cewa a da ba ta da shi, bayan aure ne ta samu. To ni kuma iya sani na da Aisha ba maza take bi ba, balle na ce ɗaukowa ta yi daga wani wajen ban biye-biyen maza. Ita kuma irin wannan cuta ana ɗaukar ta ne maybe yana neman matan banza ko kuma aure sake. Idan ma baya biye-biyen matar banza, to sanadin aure sake ne sanadiyar haka ya ɗauka wannan cutar wadda ita ma gashi ta samu. Da alama shi ma kansa bai san yana ɗauke da shi ba, saboda duk wanda yake ɗauke da wannan cutar to dole ne sai ya samu naƙasu a harkokin lafiyarsa, ma'ana ta hanyar ne zai iya harbuwa da wani cuta. Amma za mu yi ƙoƙari domin mu ga mun samu Hakan ɗin, amma akan maganar haihuwa kuma ba za mu iya wani abu ba, maybe za ta iya samu gaba wani yanayin kuma ba lallai ba. To ni dai doctor, abin da ya fi damuna shine na ga ta samu lafiya, babbar matsala ta kenan. Kar ka damu Alhaji, da yardan Allah za ta samu lafiya ba da daɗewa ba, tun da yanzu mun gano cutar da ke damunta. Na gode doctor, ni ma na gode. Tun daga lokacin aka canza wa Aisha magungunan da ake ɗora ta akai na ƙaiƙayi da zafi da waye da waye da fana ta bacci da take damunta da dai duk sauransu. Da kanta take buɗe masa tsakiyar cinyoyinta inda ake sa mata magani. Allah sarki. Haka aka kasance yana mata tun ana riƙe ta har ya zamana ana riƙe ta tana shure-shure da ihu, har ya zamana ma yanzu ba ta yi. Tuni Zaharaddin ya ji labarin abubuwan da yake faruwa na Aisha ta dawo gida tun kafin Nasir ya aiko mata takardar saki. A riga an sanarwa Zaharaddin da cewa ba ta da aure kuma ga halin da take ciki na rashin lafiya. Zaharaddin ya matuƙar tausaya mata ba kaɗan ba, yadda yake ji a zuciyarsa ba zai iya zuwa ya gaishe ta ba. Sai dai a matsayinsa na masoyinta zai taya ta da addu'ar domin samun sauƙi. Cikin hukuncin Allah kuwa ta fara samun sauƙi, yanzu za ta iya zama kuma tana yin abubuwan da ya kamata. Abba da Umma sun ji daɗi ba kaɗan ba ganin ‘yarsu ta fara samun sauƙi. Daga nan kuwa Ubaida ta zo ta duba ta, inda suka je suka samu gindin bishiya suka yi hira. Nasir kamar baki matar Aisha, ba Aisha matar Nasir, kamar baki da lafiya ko? Ubaida kenan. Ni ma ban san menene ba. Abba ya amshi wayar ya ce zai je gida ya sami a caji, to bai sake da shi ba. Ko da na tambaye shi ya ce, na ce tana ina, ya ce shi ma bai sani ba. To ni kuma ba lokacin ma babu damar na ci gaba da wani abu, ni kuma tun daga lokacin ban sake tambayarsa ba. Alhamdulillah. Duka duka anan na kawo ƙarshen littafi na huɗu, littafin Aure Ibada Ne. Sai dai mu je zuwa a cikin littafi na biyar wadda tare suke don jin yadda za ta kasance. Sai ku kasance da ɗan Hamza a cikin littafin Maman Usman. Amma wai da Allah me kuke tunani zai faru ne? Me makomar Aisha? Kun ji Zaharaddin ya tausaya mata, zai dawo ne? To ya makoman Nasir kuma? Ba ni da ta cewa, sai dai mu je zuwa kawai.